A yau rahotanni daga ƙasar Spain sun jawo hankalin duniya bayan matakan da gwamnatin ƙasar ta ɗauka dangane da rikicin Gabas ta Tsakiya da kuma batun Falasɗinu. Firaministan Spain Pedro Sanchez ya bayyana matsayar gwamnatinsa na ƙara tsaurara matsaya kan rikici da tashin hankali a yankin. Rahotanni sun nuna cewa Spain ta dakatar da wasu yarjejeniyoyin soji da Isra'ila, tare da rage ko dakatar da wasu fannoni na haɗin gwiwar tsaro da kasuwancin makamai tsakanin ƙasashen biyu. Haka kuma an ce ƙasar ta taƙaita shigowar wasu jiragen ruwa na soja da wasu kayayyaki masu alaƙa da makamai a tashoshin ruwanta domin kaucewa amfani da su a rikici. Bugu da ƙari, Spain ta nuna rashin goyon baya ga duk wani mataki da zai ƙara dagula rikici a yankin, tana mai jaddada buƙatar a nemi zaman lafiya maimakon yaƙi. Rahotanni sun kuma ce an fara duba wasu yarjejeniyoyi da kamfanoni da ake zargi suna da alaƙa da matsugunan da ake rikici a kansu a yankin Falasɗinu. Masu goyon bayan Falasɗinu na ganin wannan mataki a matsayin babban sauyi daga ƙasar Turai mai tasiri, inda suke yaba wa Spain kan matsayinta na adawa da tashin hankali da kuma goyon bayan fararen hula. A halin yanzu dai wannan mataki na Spain na ci gaba da jawo martani daban-daban a faɗin duniya, yayin da ake sa ran ƙarin ƙasashe za su iya bin irin wannan hanya a nan gaba. Allah ka ɗaukaka Musulunci a faɗin duniya baki ɗaya.